Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Allahu Akbar! Yanzu yanzu matar marigayi tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ta bayyana kafin rasuwar shugaba Muhammadu Buhari ya bar mata wasiya zuwa ga 'yan Najeriya. Ga kuma abin da ta ce ɗin. Mai gidana ya bar min wasiya cewa in roƙa masa gafarar 'yan Najeriya kafin ya rasu, in ji Aisha Buhari. Mai ɗakin marigayi tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari, wato Aisha, ta nemi 'yan ƙasar da su yafe mai gidan nata tun kafin a shigar da shi kabari, in ji Aishan. Tun da ya sauka daga kan mulkin, maganar da yake yawan faɗa min a duk lokacin da muke fira ita ce, idan ya riga ni mutuwa, in isar masa da wannan saƙon ga 'yan Najeriya cewar da su yafe masa kurakuran da ya yi a mulkinsa. Kasancewar shi ɗan adam ne mai yin daidai da rashin daidai. Saboda haka, don Allah ina roƙa wa kowa da kowa da ya yafe masa kafin a sa shi a makwancinsa, in ji Aishan. To kun dai ji rahoton da Aishan ta wallafa, inda ta buƙaci da mutane da su yafe wa mijin nata kafin a sa shi a kabari. Sai a nan kuma ku ɗan saurari takaitaccen tarihin Muhammadu Buhari kan gwagwarmayar da ya sha a rayuwa game da mulkin da ya hau har izuwa rasuwar tasa, inda ya rasu yana da shekara 83 a duniya. Ya rasu ne a yau Lahadi 13 ga watan 7 shekarar 2025. Ga kuma takaitaccen tarihin nasa, ku saurara.
Inna ilaihi raji'un. Allah ya yi wa tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari rasuwa a wani asibiti da ke birnin London. Mai magana da yawunsa Malam Garba Shehu ne ya sanar da hakan da yammacin Lahadin nan. Muhammadu Buhari ya rasu yana da shekaru 83 a duniya. Rasuwar tasa ta zo ne bayan makonnin da aka kwashe ana jinyarsa a birnin London, inda tsohon mai magana da yawun Buharin ya sanar a kwanakin baya cewa Buharin ya fara samun sauƙi. Tuni shugaba Tinubu mai ci ya fitar da sanarwa inda ya nuna damuwa kan wannan rashi tare da jimami. Ya ce ya yi magana da Aisha Buhari, uwar gidan shugaba Buhari, inda ya nuna alhininsa. Ya kuma umarci mataimakinsa Kashim Shettima ya tafi London domin dawo da gawar Buharin zuwa Najeriya. Kazalika shugaba Tinubu ya umarci a yi gaggawar saukar da tutocin Najeriya ƙasa domin jimamin mutuwar tsohon aminin nasa a siyasance. An dai haifi Muhammadu Buhari a ranar 17 ga watan Disamba na shekara ta 1942 a garin Daura da ke jihar Katsina. Ya tashi ne a cikin garin Daura tare da mahaifiyarsa bayan rasuwar mahaifinsa tun yana ɗan shekaru 4. Ya shiga rundunar sojin Najeriya a shekara ta 1961, inda ya yi horo a Najeriya da kuma ƙasashen waje ciki har da Ingila da Amurka. Muhammadu Buhari ya taka rawar gani a yaƙin basasa na Najeriya. Sannan daga baya aka naɗa shi gwamnan soja na jihar Arewa maso gabas a shekara ta 1975. Haka kuma ya riƙe mukamin ministan albarkatun man fetur daga shekara ta 1976 zuwa ta 1978 a ƙarƙashin mulkin soja na Olusegun Obasanjo. A lokacin mulkinsa ya kafa shirin War Against Indiscipline, wato yaƙi da rashin ɗa'a, da nufin farfaɗo da ɗabi'un jama'a da yaƙi da cin hanci. Sai dai an siffanta mulkinsa da mai tsanani da kuma tauye 'yancin jama'a a wancan lokacin. Amma a ranar 27 ga watan Agusta na shekara ta 1985, wani juyin mulki ƙarƙashin Ibrahim Badamasi Babangida ya kifar da gwamnatin Buhari, inda aka tsare shi har zuwa shekara ta 1988. Bayan shekaru, Muhammadu Buhari ya koma siyasa. Ya tsaya takarar shugabancin Najeriya a shekarar 2003 da shekarar 2007 da kuma shekarar 2011, amma bai yi nasara ba. Sai a shekara ta 2015 lokacin da ya tsaya takara ƙarƙashin jam'iyyar APC, ya samu nasara akan shugaba Goodluck Jonathan, wanda hakan ya zama karo na farko da shugaba mai ci ya sha kaye a zaɓe a tarihin Najeriya. A shekara ta 2019 an sake zaɓensa a wa'adi na biyu. Mulkinsa ya mayar da hankali kan yaƙi da cin hanci, ƙarfafa tsaro da ƙoƙarin farfaɗo da tattalin arziki. Amma ya fuskanci suka da ƙalubale da dama, ciki har da hauhawar farashi, rashin tsaro da dogon hutun jinya a ƙasashen waje. A ranar 29 ga watan Mayu na shekarar 2023, Muhammadu Buhari ya miƙa mulki ga Bola Ahmed Tinubu bayan kammala wa'adin mulki na shekaru 8.
To wannan kenan, kun dai ji rahoton da muke ɗauke da shi, inda muke addu'ar Allah ya ji kan Muhammadu Buhari, ya sa aljanna ce makomarsa da mu baki ɗaya. Sannan wannan kiran da matar tasa ta yi Aisha da a yafe wa shugaban ƙasa Ya kamata a yafe mai ɗin, duba da irin ɗan adam dama ajizi ne, kuma ƙarshe dai ya mutu ɗin. Kuma duk mutumin da ya mutu dama kabarin ake ji, ba duniyar ba. Zaman can cikin kabarin ake ji. Allah ya yafe mana baki ɗaya. Ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta dai, idan wannan shine karon ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing sannan ku danna alamar ƙararrawa. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.